Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Zaman Idda, wanda ya kasance labarin gaske ne. Na marubuciya Zahra Bukar, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Faɗakarwar da ke ciki Allah ya sa mu amfana da ita. A kasalance take duban shi cike da matuƙar raunin zuciya, bakin ciki da kallon tsantsar butulci irin na wasu mazan da ba duk lokaci take kallon shi da shi ba. Take duban shi ta share hawayen da yake fita daga kan kumatunta. Ta janye raunanin idanuwanta ta miƙe da niyyar ficewa daga ɗakin. Ya yi saurin riƙota ya langwaɓe kai ya zuba mata manyan idanuwan shi. A hankali ta lumshe idanuwanta, jawo ta ya zaunar da shi kusa da ita, wanda ya sa dole ta saki ajiyar zuciya. Kallonta yake yi, ya san wannan kallon shi yake matuƙar raunar mata da zuciya. Ƙurrata aini, ya zaki tafi baki ce mini komai ba? Wannan abin da kike min yanzu ba halinki ba ne. Kina da kyakkyawar zuciya da ƙwarin gwiwa ta na tunkare ki da tabbacin samun goyon bayan ki. Kar ki ban kunya mana. Ya dan saurara yana kuma kashe mata jiki da kalamansa wanda suke taɓa mata zuciya. Ya dan girgiza ta kaɗan yana cewa ki yi magana mana sweetheart, ki ce min wani abu, bana son shirin nan naki. Ke ko zagi na ne ki sai in ji sanyi a raina. Kin ji masoyiyata? Da gaske ne ba za ta iya magana ba. Haka take, ta gwammaci ta ɗauki duk wani nauyin, ta ɗauki nauyin wata jarabta da ta buɗe baki ta ce wani abu. Wani irin zuciya ce da ita, abubuwa da yawa ba ta iya tankawa sai dai ta danna abun a zuciyarta. Shi kanshi ya sani ba za ta ce da shi komai ba. Wani salo ne na daban daga cikin ire-iren salon da ya saba amfani da su ya cimma burin shi a kanta. Ƙarar kiran waya ne ya shigo wayar shi, ya ɗan basar aka kuma kira ya share. Wani kiran ne ya kuma shigowa, a hankali ta zame jikinta daga nashi ta nufi ƙofa ta fice. Hannunta dafe da saitin zuciyarta. Ta sani ba ko bai faɗa ba, Bintu ce yarinyar da yake son ya ƙara aurenta. Tana ficewa ya saurin tashi ya rufe ƙofar yana ɗan tattaka rawa. Ya ɗaga kiran fuska cike da farin ciki da nishaɗi. Suka ci gaba da sheka soyayya, yana kuma ba ta tabbacin a yau ɗin nan zai cika mata burinta. Ya san Nuriya, ya san wace ce, baya jin ko ita ta san kanta kamar yadda ya santa. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, hawaye wasu na kora wasu, zuciyarta na wani irin ciwo. Ta buɗe sif ɗinta ta ɗauko wani haɗaɗɗen akwati mai kyalkyali ta rungume shi a ƙirjinta. So take ta yi kuka mai sauti, amma sautin kukan ya ƙi fitowa. So take ta samu abokin shawara, abokin faɗawa kuka, wanda za ta faɗa mishi damuwarta. Duk da dai ba ta iya yi wa Nasir rashin mutunci akan wani dalili nashi. A hankali ta buɗe akwatin, wani irin haske mai kashe idanuwa ya bayyana. Ta saka hannu ta fito wata kwankwatsetsiyar sarka da kakkiya ta ajiye ta. Ta ɗauko yan kunnayenta da abin hannun tana kallon su. Shawara take nema, ba ta da abokin shawara sai zuciyarta. Inda za ta nemi shawarar zuciyarta ta kuma ta san amsar ita ce yes. Kullum zuciyarta ba ta ba ta amsar no dangane da lamarin Nasir. Tsawon shekaru 10 kullum tana ƙarfafa wa kanta gwiwa akan komai ta sadaukarwa na akan komai ta sadaukarwa Nasir ya cancanta ne. Ta tattara su ta rungume tana tuno asalin mamallakiyar sarƙa da muhimmancinta a rayuwarta. Amma sanda ya dace ta tallafa mata, Nasir ya kankane ya hana. Da sauri ta kawar da tunanin ta mai da sarƙar da sauran abubuwan cikin akwatin. Ta ajiye a kan madubi. Idan ya shigo za ta bashi, ta san ba ƙaramin farin ciki zai yi ba. Ita kuma farin cikin shi ya fiye mata komai a duniya. Da ƙarfi ta fusgo ta cike da masifa ta wurgar da ita ƙasa, kanta ya bugu da tiles ɗin kicin. Take kanta ya fashe, ta saki wani marayan kuka tana girgiza mata kai. Jikinta sai rawa yake. Tsabar tsoron wannan matar da take masifa, bakinta har kumfa yake tsabar bala'i, tana cewa ke ɗin me banza a banza har kin isa, wallahi ko ubanki da ke kafari ya fasa ya fito yayi kaɗan.
Uban waye ce kika yarda kika ɗauki ciki a gidana? Babu tsarin yara na za su yi 'yan ubanci da wasu a gidan ubansu. Wallahi baki isa ba, ke ga kafaffiya, ki zubar kinki zan ga ta gidan uwarwa za ki haife shi. Cikin rashin imani take saka kafa tana ɗirka mata akan cikin. Nan ta fasa wata gigitacciyar kara ta fara mulmulawa a ƙasa tana wani irin kuka. Sai wani wuci take kamar wata kububuwa. Ta sa hannu ta matse cikin tana zazzaro idanuwa. Cike da mugunta take mata abun. Bata ƙyale yarinyar nan ba sai da ta ga ta daina numfashi. Tsaye ta tashi tana kyalkyala dariya cike da mugunta, ran ta fes ta nufi fridge. Ta buɗe ta ɗauko robar ruwa wadda har ta fara kankara. Ta buɗe ta kwara mata. Ajiyar zuciya ta sauke mai haɗe da shashshekar kuka, idanuwanta a rufe. Ta kasa buɗe saboda nauyin da suka yi mata. Wani irin azaba take ji a dukkan sassan jikinta. Nadama take da dana sani na kuskuren shigowa gidan wannan ke kasasshiyar matar mara imani. Ba tun yau ba take mata kashedi. Ta mata kashedi ya fi so dubu akan kuskuren da za ta yi idan ta auren mata miji. Tana ganin wasa take, ashe ita take wasa da rayuwarta. Tsawon wata 3 da ta a gidan ba abin da take sha sai azaba. Tunaninta ne ya katse sanda ta ji an ja ta kiyi kamar wasu kayan wanki. Bata tsaya ko ina da ita ba sai da ta kai ta bakin ƙofar shigowa falonta. Ta wurgar bayan ta ya bugu da ƙasa, ta ƙara rintse ido tana kiran sunan Allah. Sai wuci take tana haki tana ta masifa. Ki kwana a nan, ki wuna a nan, daga yau wallahi kin ji na rantse na haramta miki shigo min falo. Bare ki ce zaki shiga wani ɗaki ki ji daɗi. Nan shine wajen zamanki. Wanda bai ji bari ba zai ji woho. Zan ga uban da ya ɗaure miki ƙugu. Tsaye nake kyama gidana. Ke ɗin nan baki sake rushe min record ba. Wallahi ki yi shawara da zuciyarki, kwanaki 3 ya rage Alhaji ya dawo. Kina da damar zubar da cikin kafin ya shigo ƙasar nan, ki samu yanci ke ma. In ba haka ba wallahi sai kin gwammaci mutuwarki akan rayuwar da zaki yi. Fuhu ta kwashi kafafuwa ta ciki ta bugo ƙofar har da saki. Sai kokowa take da numfashinta da kuma zuciyarta. Anya ba za ta zubar ba? Bala'in yayi yawa, duk izayar da matar na ke mata. Ba ta iya ɗaga ido ta kalle ta ko ta buɗe baki ta faɗa wani halin da take ciki. Ta saka hannu ta shafo cikinta, wasu hawaye masu ɗumi na zubo mata. Wani irin so da ƙauna da begen abin da ke cikinta ya mamaye zuciyarta. Anya idan ta zubar da shi ta yi mishi adalci? Wata zuciyar ta kawar mata da wannan tunanin, ta jefo mata na kunci da bala'in da za ta shiga a hannun kishiyarta. A hankali ta tayi zaune tana dafe bayanta, zuciyarta na rarrabuwa da neman mafita da maslaha. Nan ta fara buga a ƙofar falon. Kusan awa ɗaya da ta kwashe suna zubar da ruwan soyayya da Bintu. Ran shi fes yarinyar ta yi, baya jin ran shi, baya ji ko a ran shi zai iya ƙyale yarinyar nan. Yarinyar ta san sirrin maza, ta iya tafi da zuciyar maza ƙwarai. Ya faɗa tarkonta, jin yarinyar yake ta cika ko ina na zuciyar shi. Cike da farin ciki bayan sun yi sallama kamar kar su rabu a wayar, ya nufi banɗaki ya ɗan watsa ruwa. Shaf-shaf ya fito da sauri-sauri ya kintsa, kasancewar shi mutum mai sassanyen kyau. Tsab ya fito cikin dark blue ɗin shadda da ta amshi kyakkyawar fatar jikin shi. Da bata cika haske ba, ya kafa hula da ta dace da zaren da aka ƙawata ɗinkin shaddar da shi. Haka ma takalmin ya bi jikin shi da turarruka masu sanyin kamshi. Ya dubi kanshi a madubi cike da ƙaunar kai da alfahari. Yana ta sakin murmushi. Ya fito ya nufi ɗakin Nuriya, yana sauya yanayin fuskar shi zuwa tausayi da neman agaji. A hankali ya tura ƙofar ya shiga ɗakin. Bata ciki, da alamu tana ban ɗaki. Ya fara wurga idanuwan shi. Ya sauka akan madubi ya hango wannan akwatin. Da sauri ya haɗe wani yawo. Wani sanyi ya je yana kuranya a zuciyar shi. Ya hango jakar saman bedside drawer, da sauri ya karasa ya zuge zip ɗin. Yan canji yake so da zai zuba mai a mota. Bai ko tsaya kirgawa ba, ya ɗebi kuɗin ya cusa a aljihu. Daidai fitowarta daga ban ɗaki. A kan shi idanuwanta ya sauka. Ta gan shi ba ta fara gani ba, duk wasu abubuwan da take nema ta rasa batan suna da alaka da mijin nata. Sai dai ta share tana kuma yi mishi kyakkyawan fatan canja hali, ko mu daɗe ko mu ji ba. Diriri cewa ya fara so sakiya, sai ta basar da shi ta jefa mishi sassanyen murmushi. Duk sai ya ji gwiwar shi ta sace. Wata irin mace ce ita, anya yana yi wa kanshi da ita adalci kuwa?
Ta katse mishi tunani da cewa, "Ango, ka sha kamshi, wannan wanka haka kamar yau ne?" Dan ɓata rai langaba kai yana cewa, "Kin ganki ko zaki fara? Ni ba wani ango a nan wallahi, wankan nan din naki ne, gimbiyar mata." Ta san ya faɗa ne kawai, amma duk da haka kalaman shi sun faranta mata rai matuƙa. Ta karasa gaban madubi, ta ja stool ta zauna. Tana murmushi ta fuskance shi. Ta ce, "Dan Allah fa Hayati, ka ce yau duka rana ta ce, to ina godiya. Amma ni ma na bar wa kanwata, ga sako ka kai mata. In ka fita ina gaishe ta." Ta mika mishi bos ɗin wani sashi na zuciyarta na gargaɗinta, wani kuma yana ingiza ta. Ya saka hannu ya karɓa yana janyo ta jikin shi. Yana yi mata godiya. Har da wani sakin marayan kuka na munafunci. Ita ya dace a ce ta yi kuka na raba ta da abu mafi muhimmanci da ya rage mata a rayuwa. Amma ita murmushi take tana ɗan bubbuga bayan shi alamun rarrashi. Ya ce, "Wace irin mutum ce ke? Kullum zuciyarki ta da sabunta take da abubuwa masu yawa. Karamcinki kullum karuwa yake. Da me zan saka miki ne kam, Nuri?" Ta ɗago shi ta saka idanuwanta a cikin nashi, rauninta ya bayyana. Ta share wasu siraran hawaye da suka nemi fitowa daga idanuwanta. Ta ce mai, "Abibiya Hayati, idan kai mun su a duniyar nan ka tabbatar min da baka cikin mutane butulun maza." Da sauri ya ce, "Me? Ki gaggauta faɗa min shi, insha Allah za ki same ni cikin maza adalai." Janye jikinta sai daga nashi, "Ka je, idan ka dawo za mu yi magana." Ta faɗa hakan ne don ta samu ya fice ko za ta samu bugun zuciyarta ya daidaita. Zai kuma magana ta langabe kai ta nuna mishi ƙofa. Bai Musa ba ya cusa bos ɗin a aljihu ya manna mata kiss ya fice da sauri. Bin shi ta yi da datse ɗakin, tun a nan ta sulale bakin ƙofar ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Lokuta da dama takan rasa wai shin ita kan wace irin cusasshiyar ƙwaƙwalwa ce da ita. Me yasa har yanzu ta kasa daidaita rayuwarta? Ta san me yake yi mata ciwo a rayuwa. Nasir dai, Nasir dai, ko da yaushe shine rauninta. Again da yau ya ƙara raba ta da sauran abin da ya rage mata mai muhimmanci a cikin rayuwarta. Cike da farin ciki ran shi fes ya fito a harabar gidan. Ya jujjuya ya kalli ko ina na gidan. Ya jinjina kai haɗe da sarawa kanshi. Ya ce, "Next target ɗina gidan nan ne. Duk da dama na san tuni ya riga ya zama mallaki na. Takardu kaɗai suka rage da signing su shigo hannuna. Ki shirya Nuriya, watan kukanki ya kusa tsayawa, ba zan huta ba sai na ga kin tagayyara a rayuwa, sai na ganki akan bola kina tsince-tsince. Suturar sakawa ta gagare ki. Abinci da wajen kwana sun gagare ki, a sannan zan fara sabuwar rayuwa cike da farin ciki da annashuwa. Ni da galleliya amarya ta Bintu." Ya karasa faɗar sunan cike da shauki, bege da tsananin ƙauna. Ya faɗa motar da ita kanta mallakin Nuriya ce. Ya ja ya fice daga gidan bayan mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin. Ta daɗe a gun a gurfane tana kuka cikin matuƙar galabaita, ga ciwo ga yunwa, ta mance yaushe rabon da ta saka wani abu a cikinta sabida azabar wannan mata. Ita kam Hakima Hamshakiya tana ciki tana ji kuma ta san kowa yake bugun ƙofar, shi yasa sai ta shiru. Wannan ma salo ne na azabtarwa. So take sai ta zo akan gwiwarta tana roƙonta akan ta taimaka ta kai ta a cire cikin. Ta sani yunwa ma kaɗai ta isa ta saka ta miƙa wuya. Ta riga ta toshe duk wata kafa da wani zai san me ke faruwa a gidan. Duk da dama ba wai tana tsoron wani ko wata ba ne. A'a, kawai ta fi son case ɗin wannan ya zama silent case, daga ita sai ita, ta kashe abinta ta binne a gidan babu wanda ya sani. Ko za ta samu cikar burinta da gaggawa na mallakar gidan da dukiyar mai gidan gabaki ɗaya. To masu sauraro, mun zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.